Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar yadda na saki update na KYC phase 2 ɗazu, so akwai wanda na yi ta receiving na ƙorafe-ƙorafe da dama. Mutane sun kira ni suna tambayar cewa sun riga sun sa ainihin wallet address nasu kamar yadda na yi na exchanger na OKX wanda ake zuwa a kwafo. So sai dai wasu kuma suna tunanin cewa ai dole da Web3 za a amfani da shi wanda ake creating na wallet a cikin OKX na exchanger. So dai mutane dai suna dai ta fargaba da kuma tunanin cewa kamar wannan abin ya ba su matsala. So wannan abin ba wani abu bane na matsala insha Allah, tunda abin da suka nuna za su tura wa mutane, ba su nuna cewa za su yi claiming ba. Amma ko menene dai, mu yi haƙuri zuwa lokacin da za su fitar da sabon update. Idan har turawa ne, so abin zai zo da sauƙi. Idan kuma ya zama da cewa claiming din ne, shi ma insha Allahu rabbi abin zai zo da sauƙi. Da haka kowa ya kwantar da hankalinsa. Ga wanda suke kokwanto, so su kwantar da hankalinsu, wannan ba wani issue bane babba wanda za a ce an sami wata matsala. In dai mutum ya tabbatar da cewa wallet address din da ya je ya kwafo na Arbitrum One ne, so ya kwantar da hankalinsa, insha Allahu rabbi zai yi receiving na token ɗinsa idan suka tashi rarraba. So idan kuma ya kasance mutum kai baka yi KYC ba, kana so ka yi, so a shawarce zan baka shawara, idan ka tsallake KYC phase 1, kai amfani da UID wajen yin KYC phase 2, ko kuma idan har za ka iya creating na wallet din na Web3 wallet nasu na OKX, za ka shiga ciki kamar yadda zan nuna muku yadda za ku yi creating na wannan wallet din ba tare da wani wahala ba. Sannan sai mutum ya kwafo wannan wallet address na Arbitrum One, sannan ka zo ka yi pasting zuwa inda za ka yi KYC phase 2. So insha Allah ku biyo ni wannan bidiyon don ganin yadda abubuwan zai kasance. Sannan kuma idan kuna jin daɗin videos da nake kawo muku, ku daure ku yi min liking da sharing na wannan bidiyon da kuma follow saboda sauran yan uwa su amfana. Da haka bara mu shiga cikin OKX ku ga inda za ku je ku ga Web3 nasu don ku yi creating na wannan wallet din ta yadda za ku samu damar ciro wannan Arbitrum wallet address na wannan Web3 din insha Allah. Kamar yadda kuke gani, wannan shine OKX exchange namu. Bayan mutum ya shigo, a daidai za ku ga inda aka sa exchange, sannan za ku ga inda aka sa wallet. Da haka mutum zai taba wajen da aka sa wallet, kai tsaye zai nuno maka waje kamar haka. So gashi nan za su nuna maka create wallet ko I already have one. So za ka iya amfani da irin, idan kana da Trust Wallet ma, za ka iya zuwa ka importing na wallet ɗinka a kan nan, ko irin su MetaMask, duk za ka iya zuwa ka amfani da su tun da this 12 seed phrase recovery ne. Da haka za ka iya amfani da su in kana so. Idan kuma ka ga cewa eh, za ka yi creating na OKX din ne, kai tsaye za ka zo ka shiga wajen da aka sa create wallet. So idan ka zo wajen create wallet, gashi nan, za ka zo ka yi amfani da wannan na ukun ke na biyun kenan, sorry, za ka yi amfani da shi. Bayan mutum ya shigo, za su zo su nuna maka enable fingerprint. So idan wayarka na da shi, za ka enable, kai tsaye zai wuce zuwa mataki na gaba. So gashi nan kamar yadda kuke gani, kai tsaye yanzu na yi creating na wannan ainihin account nawa. Sannan kai tsaye a daidai na idan ka shigo, za ka iya yin back up na wallet naka. So a nan ne idan ka shiga, za ka zo ka yi written down na wannan ainihin 12 seed recovery naka. Idan kuma za ka yi saving ne a Google Drive za ka yi, amma dai mafi sauƙi mutum ya amfani da wannan. So kai tsaye idan ka shiga, za ka kwafi wannan 12 phrase recovery naka, ka bashi tsaro. Sannan bayan nan wallet ɗinka za ta zama kamar verified misali. So yanzu bara na shiga, duk da already dama na yi creating na wannan wallet ɗin. So don haka bara mu wuce zuwa ciki don ku ga ya abubuwan suke. Bari ya gama wannan abubuwan. So bayan ya gama wannan rubuce-rubucen, za ka taɓa start, sai ka sa fingerprint naka. So a daidai nan wannan sun riga sun ɓoye ne. So za ka zo ka yi written nasu, ka kwafa, sannan sai ka taɓa next. So idan ka zo kawai za ka taɓa, za ka yi clicking wajen mai kamar idan nan, zai bayyana maka abin da yake a wajen kamar yadda kuke gani. So ni already na riga na yi creating na wallet, da haka wannan ma ba amfani zan da shi ba. So da haka bara na cike ta yadda za ku ga abin da zai bamu a gaba.
Bayan mutum ya zo ka yi verify na seed phrase naka, kai tsaye za ka taɓa continue. Kamar yadda kuke gani, yanzu kai tsaye na yi back up na ainihin wannan wallet nawa kenan. So kai tsaye za ka iya fara hada-hada da ita. So bayan mutum ya zo, za ka shiga zuwa inda aka sa receive ɗin nan. So za ka taɓa try now. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine abin da ya shafi network ɗinsu. So bara mu ɗan yi back saboda ya ba mu sauran ainihin network ɗin, ta yadda bara na claiming na wannan NFT ɗin. So bayan mutum ya yi claiming ɗin shi, so gashi nan na ƙoƙari. So bayan ka yi claiming, zai baka ainihin waɗannan abubuwan, gashi nan. So kai tsaye zaka zo wajen da aka sa, gashi nan, wannan shine Arbitrum, wanda zaka zo ka shiga ka yi copy nashi. So don haka kai tsaye mutum zai yi copy na wannan wallet address, sannan sai ka je ka sa a wajen da za ka yi wannan KYC phase 2 ɗin na Avive naka. So kai tsaye za ka yi activating shi kenan. So sai mutum ya ba wa wallet ɗinsa tsaro sosai saboda gudun samun matsala. So idan ya zama da cewa za a yi claiming ne, so kai tsaye za ka zo kai connecting na ainihin wannan wallet naka da site ɗin da za a je a yi claiming ɗin. So kai tsaye kana claiming, ainihin coins ɗin da za su baka zai hau zuwa kan wannan wallet naka kenan, kamar yadda kuke gani. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku yi min share da liking da follow saboda sauran yan uwa su amfana. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.